Ka zo mu gaban majalisa ka kare kasafin kuɗin wannan a shekara a wannan ma'aikata taka ta muhalli. Kan kaɗai ka cokar nawa ne za ku kashe a ciki? Kallon kyamara.
Eh to, gaskiya alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo muna wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Kamar yadda kake gani, kai ɗan jarida ne kuma da sauran al'umma a Zamfara, ba mu saba da ganin irin waɗannan abubuwa na ci gaba ba. Kamar yadda na faɗa, in ka kalli other ministries da other abubuwan da aka yi on other agencies, za ka ga ko ina, kamar in ka kalli urban development da aka zo da shi, kana ga Zamfara nan ba da daɗewa za ka iya comparing them with other states da suka ci gaba sosai da sosai. So kamar yadda na faɗa, zan yi magana ne akan ministry na da na sani. Na yi ma magana da Turanci cewa cikin abubuwan mu da mai girma gwamna ya sa mana a budget, akwai wasu murhu na dafa abinci da yake ba yana kaman ba hayaki, yana amfani da charcoal, kuma yana riƙe wuta kusan awa 6, da za ka iya dafa abinci wa mutum kusan 20 a gidaje. Kuma murhun nan za a raba kusan guda 12,000 a faɗin jihar Zamfara, kuma that means kusan gidaje 12,000 za su amfana da wannan murhu. Kaga wannan abu ne na ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, kuma abu ne da zai samo muna taimako daga manya-manyan organizations na duniya da suke kallon abubuwan yanayin gurɓatan yanayi. So wannan zai rage yanayin gurɓatan yanayi. In ka dawo kan abubuwan ƙasa, share-share da a aji environment, keeping environment clean, insha Allahu za mu samu abubuwa da yawa daga motocin kwasan shara da abubuwan equipment na kwasan shara, na yin sharan da kwashe ta. So wannan abubuwan abu ne da ba a saba, Ministry of Environment ba ta saba gani ba. Duk previous ones da aka yi, babu wani provision da aka yi wa Ministry of Environment. Alhamdulillah, mai girma gwamna bai manta da mu ba, an samu za mu samu motoci da kayan aiki na ministry insha Allah. Sannan in ka dawo wurin zaizayar ƙasa, na baka misali da wani wuri da yake nan bayan wannan secretariat ɗin, inda ake ce mishi da Turanci gully erosion, zaizayar ƙasa. Akwai wurare haka manya-manya da ƙasa ta zaizaye a jihar Zamfara kamar guda bakwai, kuma duka mai girma gwamna ya sa su a cikin wannan budget ɗin na kuɗaɗe da ya kai kusan naira biliyan 1 da dubu ɗari da miliyan 300. To kaga wannan ci gaba ne wa ministry mu, kuma ci gaba ne wa al'ummar jihar Zamfara. Insha Allah da wannan budget ɗin na 2024 zaka ga jihar Zamfara za a tsaftace ta, za ta zama tsaftatacciya insha Allah. Yeah.